To masu kallo, da ganin mu dai kun san da wa muke tare, Masheki. Kowa ya san waye Masheki.
Lalle kowa ya sani ne.
Masheki muke tare da shi, wato Autan Mamman, a wannan lokaci. Kuma kuna ganin Autan Mamman da ya ɗan samu larura ta accident da yayi, kuma na san masu kallo Autan Mamman dai naku ne. Ko ba a ce muku komai ba, kun san Autan Mamman akwai ajansa ranar Ladi, haka ne? An samu gagarumin ajo ranar Ladi.
Sosai ma kuwa.
Muna san kana da masoya, Autan Mamman. Da mutane suna tambaya cewa wai an ce za a yi maka ajo domin ka fara sana'a. To masu kallo, wannan kiran da kuke ta yi kuna tambayan mu ajan Autan Mamman, yaushe za a yi ajan Autan Mamman, yaushe za a yi ajan Autan Mamman. To yau wannan ran ta zo, shine ranar Ladi, wato wanda ya daidai da ranar sallah, haka ne?
Ƙwarai kuwa.
To Autan Mamman, a wannan rana kuma akwai gagarumin dambe, har yaron ka ma bahagonka mai zafi an ce zai zo ya dambe.
Mai wahala.
Kuma yana har zai damba da shi da Autan Kudawa. To Autan Mamman, kafin mu nitsa cikin wannan tattaunawa kaɗin da na'in, me zaka ce ga masoyanka? Da mutane suna ta kira cewa Autan Mamman ajo, a'a, yaushe zai ajan Autan Mamman? An ce Autan Mamman zai fara sana'a takalma. A mutane tambayoyi daban, kowa yana so ya taimaka, to amma wai ba su ji an sa ranar ajan ba na taimakon da gashi an sa ranar nan. Me zaka ce da masoyanka, Autan Mamman?
To da Fara, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a yan kallo na ɓangaren mu na ko ina da ko ina, ɓangaren kudin gurma da arewa. Ina ma kowa ban gaisuwa da fatan shekara mai zuwa mun shigo lafiya, Allah Ubangiji ya gwada mana wata mai zuwa lafiya da rai da lafiya. To wannan ajin dai da aka samun dai Autan Mamman, Allah Ubangiji kuma ya kawo min jarabta ta kaddara dai na yi rauni.
Kuma rauni gaskiya babban rauni, saboda Autan Mamman daga ƙahuwa nan a kumbure. Na san ba dan da kamera na haska da mun hasko muku, saboda ni kaɗai nake aiki nan, da na hasko muku ba. Autan Mamman.
A ba Ya an haska ba ma wannan kadai ko ranar Lahadin ma ai kowa ya gani. To ba abin da zan ce dai sai dai godiya da abin da aka ce ake saba mana. Dan ana mana ba wai ana mana bakin gwargwado, sai dai godiya.
Autan Mamman, kayi shiƙa a ɓangaren Jamus, kuma na san dai masoya
Bayan ana magana shiƙa ma, ka daina cewa shiƙa, sheke sheke ake cewa.
Yauwa.
Sheke sheke.
To na san masoya suna ta tambaya wai yaushe za a ajan Autan Mamman, yaushe za a ajan Autan Mamman. Wasu suna ta kira na waje, mutanen ƙasashen waje da kuma mutanen gida Najeriya. Suna so su aiko da saƙon su na taimako, amma ba su ji an sa ajo ba. To masoyan mu, masoyan Autan Mamman, gashi an sa ajan Autan Mamman ɗin ranar Ladi ne. Ranar Ladi wanda ya daidai da ranar sallah kenan a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa. Kuma akwai gagarumin shahararren wato dambe na gani na faɗa wanda za a fafata a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa. Akwai damben Bahagon Autan Mamman ɗin da shi da Autan Kudawa, Autan Kudawa mai rataya. Shi kuma Bahagon ka kowa da ya san wane ne, mai zafi ne.
Mai wahala ke.
Mai wahala ne, wanda ilele ma da kire fita a hannunsa. Wata suna ta wai ilele ma ture shi.
A ba tura ne wannan nan ma da gani kai karan kanka ai ka san tura ne. Tun farko ba ka ga yanda hannun nashi na Bahagon yayi ba.
To akwai kuma dambe wanda za a fafata still, akwai Autan na Aisha da dai wasu shahararren dambaye su Alhassan da sauransu da sauransu, duka suna wannan gida.
Amma Kana ji na?
Eh.
Wannan yaron da kake gani faɗan Bahagon Autan Mamman. Ni in dai akan shi ne, wallahi da kowa ba na ji. Wallahi in dai game da dambe ne, wannan yaron da uban kowa a hada da shi.
Da kowa da kowa ba
Kowa ya hada da shi, wallahi ba na jin shi. Sai dai kaddara kawai, ka san ita kaddara ta riga ba
ta gaci.
To kuma tun da Mamman ya fada dan za ya uban kowa ma ya waje. Wallahi to in dai dambe ne ba a cire kaddara, in dai ba kaddara, wallahi wannan yaron, wallahi ko da ware su ko wanda ya yi shi a ba ali ka duba ga hagun ma dan uwa yanda ake.
An ga yadda ke daure ma kamar tabarya.
Ranar mai gidan shi yayyo.
To a auta, wannan ajo da za a maka kuma ajo ne wanda za mu yi cewa na tallafa maka. Wanda ana tunanin cewa da gaske ne an ce za ka fara sana'a, wata sana'a mai kwari, da gaske ne haka ne?
Allah ya dafa, ka san komai sai Allah ya yi. Ba ka cewa eh wai za ka yi kaza ba Allah ya dafa ma ba. Ni gaskiya da abin da zan yi yana sa Allah a cikin Allah ya dafa man zan yi. Idan kuma Allah bai yin ba, to kowa ya san fa yana da mahaifiya kuma yana da tsohuwa wata na baro a gida. Idan Allah bai dafa man ta wannan ɓangaren ba, Ubangiji ya ban mun abin da zan taimakawa a gida. Shi ne nake taimakawa. Ko wancan ajon da aka yi min da ake cewa za a mun ajo don an yi sana'a ko za a buɗe mun shago, an ga ban yi ba. Abin da ya kawo dalilin rashin yin wannan abin mahaifiyata, saboda ni gaskiya ba zan iya samu ba in ƙyale mahaifiyata.
Ba zan iya samu ba in manta da gida. Ko a yanzu wannan hadin da za a man ba cire ma magana azzan. Ni za a yi man ne wannan azan da in taimaka wa mahaifiyata. Dan ni mahaifiyata ce kawai yanzu a gare ni ita ce ta rage min. Ko can da ko can baya kowa ya sani. Dan ban ma da nake yi ni saboda tsohuwata nake yi. Ni saboda in rufa ma kaina asiri, in rufa mata. Ni kuma ya gashi Allah ya kawo wani dan mai soyayya a cikin damban.
Auta, akwai waɗanda ka ware wanda kake so kai musu gayyata ta musamman a wannan aji naka?
Ka san ni na ko can a na gaya ma ba sunan kowa da kowa nake rikewa ba. Ni mutum in dai mai wanne to matsayin mai gidana na ɗauke shi. Ina ɗaukar shi a matsayin babban mai gidana kuma ya fi mun duk wani ban kiran suna gaskiya saboda ka san akwai ne da respect, akwai respect. Ba na faɗin suna sai dai zan iya cewa arewatawa gaba ɗaya waɗanda suka san jinin arewatawan ne, waɗanda suka san lokacin Autan Mamman ɗin ya yi musu kuma ya cire musu kuma ya ɗebe musu kunya ya rufa musu in dan ɓangaren dambe ne. To ni waɗannan su nake gayyata iya bakin gwargwado.
Akwai babban mai gidan jamawa gaba ɗaya a wannan lokaci, shi da Alhaji Zurmi.
Ba wai wannan ai ya wuce mai gidan jama'a, wannan uba ne.
Na kowa da kowa.
Uba ne na kowa da kowa dan yana yi ma ba arewa ta kaɗai ba, gurma da kuɗin shi yana yi, kowa nashi ne.
Gaskiya ne.
Sai dai kuma ka san bambancin shi, shi arewan ne gaba ɗaya. Kamar dai yadda nake nima na ni na wuce supporter ko dan damben arewa, ni arewa ce gaba ɗaya jikina.
To Autan Mamman, a wannan rana ta Ladi wanda ya daidai da ranar sallah wanda za a fafata wato ajo na Autan Mamman domin a tallafa Autan Mamman ya kama kwakwarar sana'a idan Allah ya sa kuɗi sun kai. Wai masu kallo na nesa da na kusa, na gida da na waje, ƙofa a buɗe take ga duk wanda ke so ya taimaka Autan Mamman. Za ku ga lambobin wayan mu a cikin sikirin ɗin cikin wayar ku domin wanda ke so ya taimaka wa Mamman sai ya turo ya kira mu domin ya turo wa Autan Mamman sakonsa a zuwa kawo masa hannu da hannu. Domin idan baka samu zuwa katako zuwa wannan ajo ba, to aljihunka sai ya tako. A kuma kamar yadda muke gaya muku, dambe ne wanda za a fafata ranar dambe mara adadi. Kun san dai damben sallah, damben sallah daban yake.
Sannan kuma Ali, akwai bugu da ƙari ya zama. Na san akwai yan kallo wayanda suna nan suna ta zaman jiran cewa yau gobe Autan Mamman zai dawo dambe. To a gaskiya ina son dama ya yi bidiyo da ni na cewa ya maganar wannan dawowar damben. Gaskiya ya dai in ce musu su yi haƙuri. Ka san ko saboda me? Saboda kaga dai yanzu harkar damben yana ta kasance. Yanzu kaga a cikin yan dambe dai na abokanai nasu. Kaga dan Ali abokina ne, wata dan wanda abokina ne, babu yan sanda duk dai tare muke. Kaga ya kamata a ce yanzu su ma lokacin barin damben su ya zo. Ya kamata su bar dambe, duk wanda ya aure ya haihu ya ajiye ya kamata ya yi wannan. Balle ka gani dai ban ma ya auren ba balle in haihu. Amma kuma na yi serious.
Ne yanzu kenan ba agwan Autan Mamman maganar dawowa dambe sai dai mu ce sai dai kuma wa yara kenan ko kuma me kake nufi?
A ba za a ba Ali. Ga dan bahago na. Dan bahago na ai kamar ni ne. A wannan yaron idan ya taka dambe, idan har yana filin gidan dambe ni ji nake ma da ma ban ma dawo da ni ma zai dawo da ni dambe. Saboda in ya taka dambe yaron yanda kasan na taka haka nake ji, rayuwa ta ce shi in dai game da hilin dambe ne, rayuwa ta ce shi a gidan dambe.
Wai an ga ranar da suke dambe da Ilele ka zo kana ta bawa Autan Mamman, wato kana ta ba Bahagon ka concept na dambe. Amma da aka ga wai ya faɗi, an ga Ilele ya tafi wajen ya zo ya ba gwalo. Wai ya ka ji a ranar?
A ba yau ni nan ji to shi dai bai faɗi ba da. Ai ya faɗi. Yo wannan kamar ya ji hausan abin da nake yi ma yaron ne. To a ranar yo duk wanda yake son, duk wanda yake da masoyi dan da yaro kamar dai irin a ce nan da ne irin wannan a yi nan dambe. Dole za ka nuna mai soyayya. Idan baka nuna mai soyayya ba ma a wannan ranar, har dai ni idan ban nuna mai so ba a wannan ranar, dole ma wasu sai sun ji haushi na. Idan ban dawo cikin arewa ta ba ranar na tsaya na nuna ko a buge su ko ya buge wasu sai sun ji haushi na sosai, wasu ma na ce ba na son yaron. Amma kuma saboda ni yaron ba wanda ya san, na rantse da wanda ya busa numfashi hali wannan yaron yadda ka san rayuwa ta haka nake jin shi. Shi yasa ni ga damben ma ba ta ma da ni ban ma da haushin damben ba, saboda a turmin farko yaron ya man damben na nake so. Ya nuna man ke gaskiya ne a gaban mai gidan shi yake.
Wannan ture shi da aka yi ba komai ba ne. Ko ni nan da muke da irelan, ai nan da muke kisan da duk yake cewa mun kisa nawa, na ji kuna biyar da shi ma ya ce wai kisa huɗu ya mun. Waye ya sani? Kisa uku ne ya mun na mai ɗaya. Kowa ya san nan ban mu da irelan ni turi ne. Turi ne yake, amma ni duk man kisan da na mai hannu ne ya sa na buge shi. Saboda ni ba na ture, ko shi dan bagon da bai ture ba, wallahi sai ya buge shi.
To masu kallo, a Autan Mamman kenan, kamar yadda muka ga muku an sa masa ado kuma ranar Ladi wanda ya
Maganar wannan dawowar damben Ali, ita wannan bidiyon ta na daban ne, na daban ya kamata.
To masu kallo, za ku biyo mu domin ku ji firan mu da Autan Mamman. Shin zai dawo damben? Yanzu ya ɗan bamu shoyin, ya ɗan bamu sata amsa, amma za mu tattauna da shi in Allah da wannan sati ku ji Autan Mamman zai dawo damben, ku masu kwaɗayin Autan Mamman ya dawo dambe, ko kuma Autan Mamman ba zai dawo damben ba. To za mu tattauna da shi, amma mu abin da muke gayyata ku ne shine ranar Ladi, ranar Adam Autan Mamman. Kada ku bari kallo barku.
Ba kuma kasu manta akwai zamanin Autan Mamman ba.
Wane ne zamanin ka kuma?
Ba dogo kenan.
Shi ma yana tasowa kenan.
Me zafi ne shi ma zamanin.
To masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo barku. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.